Tunda abin da kika zaɓan ma kanki kenan. Shikenan. Abin da kike so da kai, ka je a shirya fayil ɗinta, a tura ta kotu. Mai yiwuwa in ta je can ta yi masu bayani.
To shikenan.
Mu dai ta rabu da hannunmu.
Hannunmu ba kawai. To shikenan, ranka daɗe, ba wani abin za. Ke, tashi mu tafi.
Tashi ku.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Sai ki rinka tafiya kamar wani laka ya fashe miki a ciki. Inspector, a koma da ita cikin cell.
Okay, sir.
Salgat.
Yes, sir.
Kai ta ciki.
Okay. Oya, move now. Je.
Kana ji? Ku yi photocopy wannan takardun ku ajiye shi, sai ka ci gaba da sauran process ɗin da ya rage. Ya ce yana tunanin za a tura ta kotu. So ya ce ku yi ku gama kafin lokacin tashi da Allah.
To. Ki haɗa abu. Ina Ashiru, wani yaron nan ɓarawon akuyan nan? Salgat!
Yes, sir.
Fito da wannan ɓarawon akuyan.
Okay, sir.
Morning. Ya kuke? Inspector, ina case file ɗin yarinyar can? Ke, to oga ya ce mu je da ita, yana can baya. Mu je da ita, san ko yana neman ta saboda menene ba.
Okay, sir.
So, ke zo mu je.
Saki jiki ba kina tafiya wani laɓe-laɓe haka. A haka kamar ba za ta aikata ba. Mugu ba shi da kama.
Malama Mira, me za ki ce akan zargin da ake miki na kashe mahaifinki, mahaifiyarki, mahaifinki, ƙannenki mata guda biyu da kuma 'yar ƙanin mahaifinki?
Ba ni na kashe su ba.
Ba ke kika kashe su ba?
Ta yaya zan yi na kashe rayukan mutane har guda biyar? Ina nake da ƙarfin ikon yin hakan?
Ba ƙarfi ko rashin ƙarfi aka tambaye ki ba. Tambaya aka yi miki akan yanda aka yi aka yi kisan. Domin dama ba ƙarfi aka nuna wurin kashe su ba. An yi amfani ne da ƙwararriyar hanya wurin kashe su.
Na ce maka ban san komai akan wannan al'amarin ba.
Baki san komai ba kika ce?
Eh, ban san komai ba.
Ranar da abin ya faru kina ina? Domin an ce da ba kya gida. Daga baya kika dawo.
Eh, ba na gida.
To da kika dawo me kika yi? Kina ina duk wa'annan abubuwan suka faru?
Ban san da kaina yake ba. Ni dai kawai na farka na ga an kashe min iyaye.
Kamar yaya farkawa kika yi? Ko wani abun mayen kika sha? Ai daman an ce kina shaye-shaye.
Objection, ya mai shari'a. Ya kamata lauyan da ke wa wadda ake tuhuma tambaya ya sassauta harshensa, saboda yana mata kalamai na tsoratarwa.
Ƙorafinka bai ansu ba. Dole ne za ta amsa wannan tambayoyi idan da halinsu. Barista, ka ci gaba da tambayarka.
Na gode, mai girma mai shari'a. Cool down, Mira, ko kuma in ce Amira.
Domin kuwa na san kin fi so a dinga kiran ki Mira. Kotu tana sauraron ki, ki mata bayani.
Ban san me ya faru a wannan daren ba.
To wani irin bacci kike yi da baki ji motsin kowa ba, baki ji ihun kowa ba, har aka gama abin da aka yi? Wai shin ko dai shaye-shayen da kika yi ne ya yi miki nauyi kika samu kanki cikin baccin da duk abubuwan nan suka faru baki sani ba?
Objection, ya mai shari'a. Ina roƙon kotu da ta dakatar da lauya mai yin tambayoyi gare ta. Ganin yadda yake ƙoƙarin jefa waɗansu tambayoyi waɗanda ba su bane makasudin tambayoyin. Sannan kuma yana ƙoƙarin kiran wadda nake wakilta a wannan kotu da 'yar shaye-shaye.
Barista, ka canja salon tambayarka.
Na gode, mai shari'a.
Amira, an ce ba kya shiri da mahaifinki, kuna takun saƙa, haka ne?
Haka ne, amma daga baya mun shirya.
Yaushe kuka shirya da shi?
A daren da abin ya faru.
Kina nufin kenan a daren da kika dawo gidan har kun haɗu da shi ma kun yi magana?
Na haɗu da shi a ƙofar ɗakinsa nema. Daga nan wani bacci ya zo ya ɗauke ni wanda ban san sanadiyarsa ba.
Kamar yaya?
Ni dai kawai na ji wata ƙura ta taɓa min fuska. Kamar an hura min wani abu. Daga nan ban sake sanin komai ba. Farkawan da zan yi shi ne na gani kwance cikin jinin da aka kashe min.
Kenan ba ke kika aikata ba?
Ba ni ba ce.
Mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta bani dama in gabatar da wasu shaiduna wanda za su tabbatar mana da cewa wacce ake zargi ita ta aikata wannan laifi. Inda zan gabatar da Inspector Abbas a matsayin hujja ta farko.
Kotu ta baka dama. Idan Inspector Abbas ya samu halarta, sai ya zo ya gabatar da kansa a gaban kotu.
Na gode, mai girma mai shari'a.
Kai ne Inspector Abbas?
Ni ne, mai girma mai shari'a.
Gabatar da kanka gaban kotu.
Sunana Inspector Abbas Muhammad Soba. Jami'in ɗan sanda daga ɓangaren ta'addanci da kisan kai.
Barista, ka iya yin tambayarka.
Na gode, mai girma mai shari'a. Inspector Abbas, an ce kai ne kake jagorantar wannan case ɗin. Kuma an ce ku ne wanda kuka fara zuwa kan gawawwakin.
Ƙwarai, mu muka fara zuwa kan gawawwakin.
To me kuka samu?
To, mun samu gawawwaki guda biyar. Ɗaya daga ciki namiji, huɗu mata. Sannan ɗaya babban mace ce, uku daga ciki kuma 'yan mata ne. Duk da yake dai kisan ba a guri ɗaya aka yi su ba.
Shin kun samu wata shaida yadda aka yi kisan?
Eh, muna da shaidu ƙwarara a hannunmu. Duk da yake dai kisan ba an yi su ba ne a guri ɗaya. Kowanne an bi shi inda yake ne aka kashe shi a gurin.
Ta yaya?
Duk da yake dai mun samu gawawwakin ne a guri guda bayan an yi kisan daban-daban kuma aka zo aka tara su a guri ɗaya. Sannan ita wacce ake zargi mun same ta ne a gurin tana kwance tana bacci.
Shin yanayin kisan daban-daban ne?
A'a, duk kisan ɗaya ne. Sannan kuma makamin da aka yi amfani da shi wajen kisan shi ma iri ɗaya ne. Sannan bincike ya nuna mana cewar kafin a kashe su akwai gusar da hankalinsu da aka yi ta hanyar ba su miyagun ƙwayoyi ko kuma guba.
Kenan sai da aka gusar musu da hankali?
A'a, ba ƙwayar maye ba ce. Ƙwaya ce wacce idan mutum ya sha ta yakan samu tsawon lokaci yana bacci ba tare da ya san abin da ke wanzuwa a tattare da shi ba.
Shin kuna da wata shaida da za ta tabbatar wa kotu da cewa ƙwayan nan an ba su ne suka sha, ko kuma a'a su suka sha da kansu kafin aka aikata musu abin da aka aikata musu?
Ƙwarai kuwa, muna da amsa, muna da hujjoji ma kuwa. Bincikenmu ya nuna ba su ƙwayar aka yi suka sha a cikin ruwan abinci, domin mun samu ragowa a cikin jakar ita wacce ake tuhuma.
Inspector, yanzu kuna da duk waɗannan bayanan a rubuce?
Ƙwarai kuwa, muna da su.
To zanen hannun wanda ya yi amfani da wukar da kuma ƙwayar fa yana cikin bayanan da kuka tanada?
Ƙwarai yana ciki, da ragowar ƙwayar da muka samu a jakarta da shatin hannu duka yana wajejen Dr. Hashim.
Shin Dr. Hashim yana tare da mu a kotu?
Yana tare da mu.
Na gode, Inspector. Mai girma mai shari'a, zan so wannan kotu mai alfarma ta bani dama in gabatar da shaida na biyu, wato Dr. Hashim.
Kotu ta baka dama. Inspector, ka iya komawa ka zauna. Ina Dr. Hashim Ibrahim? Kai ne Dr. Hashim Ibrahim?
Kwarai ni ne, mai girma mai shari'a.
Kotu ta baka dama.
Na gode, mai girma mai shari'a. Dr. Hashim.
Na'am.
An ce kai ne ka gabatar da gwajin hannun makashin.
Kwarai ka.
Da kuma ƙwayayyakin da aka samu a cikin jakan wacce ake tuhuma.
Kwarai da gaske.
To yaya abin yake? Kotu za ta so ka yi mata bayani.
Ƙwayar baccin da aka ba su ta zo daidai da wacce aka samu a cikin jakar ita wadda ake zargi.
To shi kuma zanen hannun makashin fa?
Shi ma ya zo daidai da nata. Sai dai wajen kisan Alhaji.
Bayani mahaifinki.
Ba gaskiya ba ne, kawai dai ina yin abubuwan da baya so ne, kuma a ranar da zai rasu, na je na roƙe shi gafara, kuma ya yafe min tare da yi masa alƙawarin ba zan sake ba.
Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Kina da shaida a lokacin da kike ba mahaifinki haƙuri?
Ina da shaida.
Waye shaidar naki?
Kawu Musa yana nan a lokacin da nake ba shi haƙuri. Kuma a kira shi a tambaye shi.
Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Ya mai girma shari'a, ina so kotu ta bani izini domin gabatar da kawunta, Kawu Musa, a gaban kotu domin in yi masa wani tambayoyi.
Kotu ta baka dama. Ina kawu Musa? Kai ne kawu Musa? Menene sana'arka? Kuma meye alaƙarka da wadda aka kashe da wadda ake zargi?
Ni suna dai Musa Yunusa Garba. Alaƙata da ɗaya daga cikin waɗanda aka kashe, ɗaya daga cikin ‘yata ce. Shi kuma Alhaji Ramalan yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
Kotu ta gamsu. Barista, yi tambayar ka.
Kawu Musa.
Labai.
A wannan kotu muna so ka gaya mana ainihin alaƙarka da ita Mira wadda ake zargin, ko kuma ce Amira.
A in banda mahaifanta biyu, zan ce ba wanda ya santa kamar ni, don kuwa a gidansu na tashi, kuma har yanzu a gidan nasu nake. Shi kuma Alhaji Ramalan uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi.
That's very good.
Kaga ya ce kina wurina.
Yeah. Kenan lokacin da ita Mira ta ba mahaifinta haƙuri, kana nan a gurin?
Eh, ina nan.
To me faru a lokacin?
Ya zan yi da Amira? Wannan wace irin rayuwa ne? Amira ta sa zuciyata har sheɗan ya fara samun gurbin da ya kafa ƙugiyansa na fara reto a ciki. Wallahi Musa, Amira ta sa har sheɗan ya fara samun gurbi a cikin zuciyata, ya kafa ƙugiyansa da na kama nake retan goma ma mutuwarta da haihuwanta.
Haba yaya, haba yaya. Addu'an nan da kuke yi, ita za a ci gaba da yi. A yi mata addu'a da Ubangiji Allah ya shirya mana da ita, amma maganar wannan yaya ka fidda cikin ranka da Allah, ka daina kawo irin wannan cikin ranka. Haba.
To Musa, wannan wace irin rayuwa ne? Wani irin rayuwa ne wannan? Na ga dai cewa ni ban yi ma iyayena haka ba. Dukkan biyayyan da ya kamata, kai ba ma iyayena ba, ba ma ƴan uwan iyayenmu ba. Musa, dukkan wani mutumin da muka san aminin iyayenmu ne, na girmama shi.
Haka ne.
Na bi umarnin shi.
Haka ne.
Dan me za a ce kai ko da ɗa namiji ne Allah ya bani, ba na tunanin zai yi min abin da Amira take, balle ya mace a ce ta buturce min, ta ƙi bin umarni na.
To amma yaya, abin da nake so da kai, To Allah ka ɗauki wannan lamari kaddara ne, ita ko kaddara ta riga fata. Yau ko ɗa namijin Allah ya baka, yayin Allah ya jarabce shi da wannan hali sai fa yayi. Ka yi haƙuri, addu'a nan dai mu ci gaba da ita. Allah ya shirya min da wannan yarinya.
Kai, kai.
Assalamu alaikum.
Hajiya.
Abba, ina wuni? Kawai ina wuni. Abba, don girman Allah ka yafe min abubuwan da na maka. Hakika na sani, ni ma kaina abubuwan da nake maka ba zan iya misalta su ba. Kuma na imani idan har na mutu ban roƙi gafaranka ba, ba zan taɓa samun rabo daga wajen Ubangiji ba.
Amira, ke ce kike wannan magana da kanki?
Abba, na canza daga yadda ka sani. Kuma ko yanzu ka ga damar ɗaura min aure, ka ɗaura min da duk wanda ka ga ya dace da ni. Ni kuma na maka alƙawari, insha Allahu zan zauna kuma zan masa biyayya.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Anya, anya Amira, in ji dai ba wani tunani da wani munafunci da wani kulle-kulle kika shirya mun fike faɗin waɗannan kalaman.
Akwai sirrika da yawan gaske da suka sa na aikata haka, Abba.
Sirri?
Yaya, bari ɗan baku dan tunda kun ya shafi da sirri, bari ɗan fita.
Ina za ka koma?
Eh to, ai ka san tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Ko da nake ahalin wannan gida ba dole ba ne in ce sai na ji abin da ke tsakanin ɗa da mahaifinsa. Mu da alhamdulillah in Allah ya sa ta shiri kuma ta gane kuranta, Allah ya ƙara shirya da mu. Madalla.
Ba komai, sai na neme ka. Gaida iyalin naka. Ina jinki, mamana.
Kawu Musa, ban gane abin da kake nufi ba.
Ka zo wurin da za ka gane haka in kana buƙatar bayanai game da wannan.
Yanzu idan Mira aka ce ta aikata wannan abin da ake zarginta, shin za ka iya yadda?
Ƙwarai da gaske zan yarda. Don wannan yarinya ke gani fitinannen yarinya ce.
Amma Kawu Musa, kai da kake matsayin
Dakata lauya, ko da baka tambaye ni abu da ke so ka tambaye ni ba, zan faɗa maka gaskiya. Kasancewa ta na ƙanin mahaifinta ba zai sa in goyi bayanta ba. Ko da ko babu ƴata daga cikin wanda aka kashe.
Kenan ka san waɗansu abubuwa da suke a ɓoye kenan.
Wannan yarinya ban taɓa ganin yarinya fitinanniya mara jin magana, mara jin magana iyayenta, mara neman albarka wajen iyayenta ba kamar Amira. Ban taɓa samun labarin wacce ba ta son ta gama da duniya lafiya ba kamar ta. Duk kuwa da cewa muna iya ƙoƙarinmu wajen yi mata tarbiyya. Kai ba kisan kai ba, in akwai abin da aka ce ta yi wanda ya fi haka, ba kisan kai ba, zan yadda. Ka ganta nan zuciyarta bushe take, babu tausayi ko misƙalar zarratin. Kaga wannan da ke ganinta?
Dakata. Dakata.
Musa ya Rashid. Wayo Musa ya Rashid. Musa ba. Wayo Musa.
Jibe shi ya yi laƙas. Dama an ce maka bakin rijiya wurin wasan makaho ne. Look at us. Do we look cheap that you think you can come to us? Wallahi baka isa ba.
Dube ka, ƙazami mara kunya da har zaka tako kafa ka dube ni ka zo ka ce wai kana so na.
A to banza.
Kalle mu da kyau.
Ko rigar sawar kirki ba shi da shi da zai har zai tako kafa ya dube ni ya ce wai yana so na. Kar ka ba da ni mana.
Wallahi.
Har kana da bakin da za ka yi magana?
Bakin da za ka yi magana a nan ko?
Ku yi dilin ɗin shi.
Magana a nan ko? Eh, magana za ka yi? Eh? Eh? Magana za ka yi? Magana za ka yi?
Ku tasa min shi. Nan gaba idan ya zo ba zai wannan ba. Ba zai sake zuwa ya ce yana so na ba.
A to banza.
Kalle mu da kyau. Kalle mu da
Kyale shi, dube shi ƙazami wawa. Ko rigar sawar kirki ba shi da shi da zai har zai tako kafa ya dube ni ya ce wai yana so na. Kar ka ba da ni mana.
Wallahi.
Har kana da bakin da za ka yi magana?
Bakin da za ka yi magana a nan ko?
Ku yi dili da shi.
Magana a nan ko? Eh? Magana za ka yi? Eh? Eh? Magana za ka yi? Magana za ka yi?
Ku ƙyale shi, na san abin da yake buƙata. Gashi a bashi ya je ya sayi rigar sawa. Wataƙila idan ya ga wata akan titi daidai da shi zai iya tayawa. Amma ba za ka sake tako kafa ƙazami da kai ka zo ka ce kana so na ba. Take!
Ba za ka ansa ba? Ko sai an ƙara cashe ka ne za ka ansa kuɗin? Ware, ware.
Zo ka ware! Ware! Ba ka ware ba!
Nawan gashi.
Kun yi daidai. Yasa nake jin daɗin yawo da ku. Kun yi daidai. Ƙara ba. Kyale banza. Ƙazami kawai. Amma wannan mutumin fa ya ban kunya. Dube ni fa.
Kaman ke.
Wallahi ya ban kunya ai.
Another man food is another man poison.
Rashi ne.
Monkey no fine, but
Shi ne magana.
Kai! Ina jin daɗin harkar nan. Ku kira shi! Ku kira shi! Shaf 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 shaf. Wannan da mutumin nan ya sa ni.
Mai girma mai shari'a, wannan shine dalili na farko da ya ba da haɗa da mahaifinta. Ba na mantawa lokacin da na samu labari, ban yi ƙasa a gwiwa ba na zo na ga mahaifinta. Kuma bayan na sanar da shi, ya buƙaci mu je ɗakinta don in maimaita abin da na faɗa a gabanta. Ba na manci ɓacin ran da na gani a wannan rana, kuma ba na manci ɓacin ran da yayana ya shiga sanadiyar wannan shiɗani yarinya.
La ilaha illallah. Me zan gani haka mamana? Ba da ke nake, me zan gani haka? Dama shi yasa kike farin ciki da in na yi tafiya, dan ki samu daman da za ki ɗibo 'yan iska ki shigo da su gidana, kuma 'yana ai man wannan baɗala? Wannan shine dalilin da yasa kika sa a keɓe ki a cikin gidan, ai maki ɗakin ki daban, dan ku zo ku rinka shirya min irin wannan iskancin. To ki maza ki sallami waɗannan tarkacen su bar min gidana. Waɗannan ƙattun banzan ki tashe su tun kafin in shiga in ɗauko bindiga in harba 'yan iska.
Gaskiya ni Mira na ji tsoro, tafiya zan yi.
Ni ma tafiya zan yi. Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Ni zan je in same shi.
Kina ganin idan ya kawo bindiga ba zai harbe mu ba?
Ni ma shine abin da ban tabbatar ba tukunna.
Au, baki tabbatar ba? Kai jeje, jeje, ku tashi ga baban Miro zai kawo bindiga harbe ku.
A gidana? Wallahi mama na kin bani mamaki. Kin bani mamaki. Ban taɓa zaton zaki mana haka ba. Kuma ban taɓa tsammanin zan same ki a haka ba. Ni Ramalan, ni Alhaji Ramalan, da kima na da mutunci na da nake da shi a garin nan, da kallon da kowa yake mana mutunci. A ce yadda na haifa a cikina ita take wannan shashancin da iskancin a garin nan a idon kowa? Ba ku. Mama na kada ki manta, saboda son da nake maki na sa maki sunan mahaifiyata. Da na san haka zan same ki kuma haka halin ki yake, wallahi da ban samu ki ba.
Da na nemi wani suna can daban irin na maguzawa ko na wani itace ba da bai da amfani. Na makala maki.
Ai ta riga ta canza kanta suna. Ta riga ta canza kanta suna. Baka ji yanzu Mira ake kiranta ba?
A tarbiyya irin na gidan nan Hajiya, bai kamata a ce kin tashi a haka ba. Duk wannan tarbiyyar da muka yi miki, wai ta tashi a banza. Haba Hajiya. Ya kamata ki makanki faɗa fa. Wallahi baki ba. Ana magana kina ƙuri-ƙuri da ido kina kallon mutane.
To ba komi. Yanzu tun da haka kike so, haka kika zaɓa, tun da kin kawo ƙarfi, to ai babu komi. Aure zan maki, sai ki je ki fito da wanda kike so. In ɗaya daga cikin lalatattun yaran da kika shigo da sunan gidan ne da kika ajiye a cikin gidan nan riɗi-riɗi suke kwance a gado. To in a cikinsu akwai wanda yake so ki kawo min shi, in ko har ba shi, to ni zan zaɓa maki mijin da zan aura maki a ko ina yake, in aurar da ke in huta. Ba zai yiwu ba.
Haba Dad. Ina ƴar ƙarama ta da ni za a min auren dole.
Kina yar ƙarama? Kin manta kina ƙaraman ne kika shigo min da waɗannan ƙattun cikin gida suke kwance, kike huɗa da su maza da mata, kike tara su a cikin ɗaki, kuke shaye-shaye da bushe-bushe da tsotse a cikin gidana?
Hajiya, ƙara a miki aure. Da wannan baƙin cikin da kike sa mana, wallahi ƙara a miki aure kowa ya huta.
Of course, of course, really.
Sai ka ce wata jahila wacce ake neman kai da ita za a min auren dole.
Yanzu nake ga min wannan maganan ko? Yau ko zan yi maganin ki a cikin gidan nan.
A ƙyale ta yaya, ƙyale ta, haba, rabu da ita tukuna. Rabu da ita.
Ya za ka hana a doke ta? Kana ganin irin rashin mutunci da take wa mutane?
A'a. Ai duka baya maganin abin da ya lalace. Mu dai muka haife ki ko? To abin da ya lalace ai mu za mu san za mu gyara shi. In kin san wata aibar ki san wata ba. Mun san za mu bullo mu rabu. Wannan shine takun saƙa na biyu da shi tsakaninta da mahaifinta.
Malam Musa, kana ganin a cikin labarinka wannan ya isa ya sa har ta kashe mahaifinta?
Wannan ai ba komai ba ne a cikin abubuwan da suka faru. Ba na manta har kirarin kisan kai ta yi. Wata rana labari ya zo mana suna tafi da ƙawayenta.
Da na ga kamar ɗazu fa kin buga wani ko?
Na sani. Na yi kamar wanda na buge talaka ne, shi yasa ba shi da wani amfanin tsaya yasa ban tsaya ba.
Haba Mira.
Dakata. Ko kuma da sauke kine ki je kika yi mishi ɗauki.
A'a. Bayan.
To.
Ayya mana, ayya mana.
Ah, baba kun samo ne?
Enough ma.
Ah, ya yi daidai, ya yi daidai.
Mamaki ma da gayan nan yake baka kaya fa. Mutumi da nake kiransa har gida ya kawo mun kaya.
Ko? Ah, yau za mu sha daɗi kenan. Ah, yau za mu cashe, za mu yi daɗi.
Ɗanladi! Ɗanladi! Na Ɗanladi yake ne?
Am Alhaji, gani Alhaji.
Maza ka tafi da bayan Allah na a kai shi asibiti.
To Alhaji.
Duk abin da ya kamata a yi mashi, a yi mashi, ba sai an jira na gane nan zuwa.
To Alhaji.
Ka tafi da shi yanzu.
Gama Alhaji.
Allah shi baka lafiya. Ku je, gane nan zuwa, kun ji? Ki taho gida, ina nan ina jiran ki. Ko gidan uban wa yake, ki taho gida. In kin ki zan sa a ɗauko ki a ka a dawo min da ki.
Okay Dad, ga nan zuwa to.
Mutumiyar banza.
Lafiya ya? Me faru? Menene?
Oh shit. Gaskiya Daddy yana shiga min shot da yawa. Sai mun gama arranging ɗin abubuwan mu sai ya zo wai in ta kiran mutane.
To, ya batun deal ɗinmu na yau?
Yau ta riga ta ƙare inda kin ga Daddy ya riga ya kira ni.
Ban gane yau ta ƙare ba. Sai da kika bari na gama shishirya abubuwa ki ce min yau ya ƙare?
Gwara in je in samu mutumin nan, kin riga kin sani idan har ban je ba zai iya sa a zo a ɗauko ni ko kuma ya zo da kanshi, kin sani sarai.
Mira, so yanzu yaya?
Tafiya zan yi.
Ni kuma fa?
A, kowa ya tafi gidansu mana. Da yake so in yi da ke?
A'a, kake wulaƙanta ni.
Mamana, kina hauka ne? Eh, to yau ne na tabbatar da cewa baki da hankali. Ki buge mutum amma ko ki tsaya ki saurare shi, ki duba ki ga wani hali kika bar shi. Dan adam. Dan adam.
Daddy, ni fa ban gan shi ba ne fa.
Dumdumi ne a idan naki? Ko ke makauniya ne da zaki ce baki gan shi ba?
Rashin sanin darajar ɗan adam shi ya jawo miki haka. Inda kin san darajar ɗan adam ba za ki buge mutum ki wuce ki tafi ki bar shi ba. Ana miki magana kina baki sani ba.
A'a. Shikenan. Shikenan. Ba dai mota ba ne? Ba ni kin. Daga yau ko ƙofar gida kin gama fita, miƙo min. Ina ce sai na baki motan. Kin hau sannan zaki ci gaba da cin mutuncin ɗan adam.
Haba Dad. A kai ni Turai na yi karatu, na ga yadda ake ‘yancin ɗan adam sannan na dawo gida a ce za a min haka? Ni fa gaskiya ba zan yadda ba. In kuma an cire ni a cikin 'yan gidan nan ne sai a gaya min ai. In ko ba haka ba, a gaskiya Daddy a bar ni na ci zamani na, don ko wata rana ba zan yi ba ai.
Yanzu uban naki gaya ma wannan magana, Hajiya Karama?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amur kullahu lillahi. Kuna gani? Yanzu kuna jin abin da take faɗa min ko?
A gaskiya yaya, ya kamata wannan bai tsaya haka nan. Haba.
A gaban ku nake dukkan wani yunkuri ba tare da nuna gazawata ba. Haka ita ma bata gaza ba da yi min abin da take yi ba tare da ta fasa ba kuma a gaban ku. Yanzu ya kuke so in yi? Me kuke so in yi? Eh? Ya kuke so in yi yanzu?
Yaya, wannan abu ya kamata ya tsaya haka nan. Bayan wannan abin da ya faru, sai da ta kimanin sati 2 tana can suna shashanci da ƙawayenta. Shi ma labari muka samu dalilin wani da ta ciwo mutunci.
To naji. Ka ce akwai ikirari na kisa wanda ita wadda ake zargi ta yi. To shi kotun nan take jira har yanzu ta samu tabbacin shi daga gare ka.
Haka ne ranka ya daɗe. Ta yi kirarin kashe rayuka da dama kafin faruwar wani abin da ya faru.
Haba malama, ta yaya za a ki zo ki same ni ina cikin aiki na kuma ki ce wai na ɗaukan miki waya? Alhali ɗakin nan ba ke kaɗai bace a ciki, ki koma ki je ki samu gayin da suke cikin ɗakin sai ki tambaye su, amma ki zo ki kala min sata.
Na ce maka fito min da wayata.
Kika mare
Ba so ke ranka ya ɓaci ba a wajen nan. Ba so ke kuma in sa a cin mutuncinka ba a wulaƙanta min kai a nan wajen.
Ranka ya daɗe. Kaga abin take cewa, alhali wallahi ni ban ɗaukan mata waya ba. Amma ka ji ka sa mata kana.
Ke? Ke ba Amira bace yau wajen Alhaji Ramana?
Ita ce, idan ita ce kuma menene?
Ni zaki wa rashin kunya da girma na? Na ce ni zaki wa rashin kunya da girma na? Gaskiya ne. Allah ya shirya ki.
Amin. Umma ta gaida Aisha. Ka fito min da wayata.
Malama, ya za a yi ɗaukan miki waya alhali ba ni na ajiye ta ba?
Ka fito min da wayata na ce. Ki je kira min security.
Dan Allah ku taimaka, wallahi kora ta za su yi. Wallahi tallahi ni ban da wayan nan ba, Allah, dan Allah.
Ai ko zuwa zan yi je in ɗauki in kira security din yanzu nan ma kuwa.
Dan Allah, dan Allah kin ga ki taimaka min wallahi idan kika
Wallahi gwara a je a kira security na zo su sa a fito min da wayata.
Haba, Alhaji Ramadan. Wallahi tallahi wannan abu yana ban mamaki. Da mutuncinka, da girmanka a garin nan a ce ‘yarka ce take zuwa tana kwana a hotel. Wannan da me ya kama?
Wato Alhaji Hassan.
Na'am.
Idan da ka san gumagumai da kiraren da Amira ta ɗibo ta hura min wutan baƙin ciki da shi a cikin zuciyana a matsayina na mahaifinta, da ka tausaya mu. Amira Ba ta jin magana na ko kaɗan. Duk abin da na ce ta yi, mamana ba shi take yi ba. Duk kuma abin da na ce ta bari, Alhaji Hassan, mamana ba za ta bar shi ba. Wajen ɗaukan magana, abin da ta ɗauko min yau daban, na gobe daban. Wannan abin da ka gani har ka zo da shi, mamana ta yi wanda ya fi shi.
Subhanallahi.
Ban san yadda zan yi ba.
Alhaji Ramadan, yaushe Amira ta lalace haka? Yaushe ta zama haka?
Kada ba shi.
Ni wallahi abin da ke bin mamaki, wai ma ba haka ba. To wai wani laifi ta tafka a gidan nan take gudun kwana a gida take zuwa hotel ta kwana?
Ko ɗaya. Ka dai haifi mutum ne baka haifi halinsa ba.
Gaskiya ne. Kai. Allah ya shirya mana zuri'a.
Amin wa alaikum salam. Musa, kana ina ne? To ka same ni a bakin Farimit Hotel yanzu. Sai ka zo. Alhaji Hassan, mu je dan Allah.
Sai dai a yi ta addu'a.
Mu je.
To mu je, bismillah.
Mamana, ba zan yi miki baki ba akan dukkan bakin cikin da kika cusa min. Amma ina jiye miki ranar da ‘ya'yanki za su sa ki kuka da idanunki kamar yadda kika sa ni. Sakamakon tarihin da za su tsinta na abin da kika aikata a cikin rayuwanki, mamana.
Wallahi sai da na gama tuɓewa gaya ma ashe ba ma ruwan zafi.
Ba komai. Ba zan yi miki baki ba. Allah ya shirye ki. Ni ko.
Kin ji kunya, Amira, wallahi kin ji kunya. Na zo ne kattun banzan ko da kina ji kwaso. Ba ki ne kyan da ki da asali da muhimmanci da babu. Ina amfani irin wannan. Bai kyauta ba. Allah ya sani bai maki mummunar tarbiyya ba. Mun maki tarbiyya za ki cangarce ba. Banza ki rafan da ga ya kuka da hawaye. Wallahi ina mata. Ba sai wallahi.
Wallahi ki ji tsoron Allah. Ki ga halin da kika jefa iyayenki. Wannan ɗika ɗika da kika ajiye fa. Kin fi sa asali. Ba duk cikin su ba wanda ya fito daga gidan mutuncin da kika fito. Kin zo kin tara su, ki kalli iyayenki. Muna jiran ki a waje.
Dama tun da na ga wannan munafukin ya zo wurin nan, dama na san abin da zai je ya faɗa a gida kenan. Munafuki.
Ni damuwa ta ban san me zai faru da ni ba idan na same su a waje.
Amira baby, amma a yi ba wani abin da zai faru.
Ni ma wallahi ba ni da tabbas.
Jimina, babare.
Dube ka banza tsami da kai. Idan wallahi ka yadda aka aura maka ni, wallahi sai na kashe ka.
Za ki kashe shi ko? To kafin ki kashe shi, ni ga nan zuwa. Bari zo in kashe ki.
Haba Alhaji. Haba Alhaji, girman ka zaka biya yarinya ku da haka? Ai ba ka biye mata ba.
In ita faɗa take yi ba ta cikawa, to ni zan cika mata.
Da ta zan yi tsaya, kashe ta zan yi. Yar banzan yarinya mare mutunci. Ni za ta zubar mu da mutunci a gida?
Tun daga wannan rana ba mu ƙara sa yarinyar na idanun ba. Sai daren da ta zo neman gafara wajen mahaifinta, a wannan dare ne abin da ya faru ya faru.
Lokacin da abin ya faru, kana ina?
Ba na gidan.
To amma me dalilin da ya sa za ka yadda akan zargin da ake tuhumanta da shi?
Saboda ta yi kirarin aikatawa, kuma in ta kafe akan abin da ta kafe za ta aikata shi, sai ta aikata shi, don ba ta da mutunci da tausayi cikin zuciyarta yarinya.
To yanzu kana da hujja da ke nuni da cewa ita ta aikata wannan laifin?
Eh to, ba da hujja ta ƙashin kaina, amma akwai hujjoji da masu bincike suka bincika game da wannan sha'ani.
Kenan baka da taka hujjar da ke nuni akan zargin da ake mata?
Lallai kan babu.
Domin ita wadda ake zargi din ta samu daidaito da iyayenta. Sannan kuma ya mai girma shari'a, lokacin da duk waɗannan abubuwa suka faru, ita kanta Mira bata san inda kanta yake ba, bata san halin da take ciki ba. Zai iya yiwuwa irin ƙwayar da aka ba su suka sha, ita ma ita aka ba ta shi the same, don a samu damar saka abubuwan da aka yi amfani da su a cikin jakarta, sannan a ɗora alhakin kisan a kanta. Objection, my lord!
Ci gaba da jawabinka, lauya.
Ya mai girma mai shari'a, idan ana maganar gaba ne tsakaninta da mahaifinta, to me ya kawo kuma ƙannanta a cikin wani al'amari? Su ma dama suna da wata kwantacciyar gaba ne a tsakaninsu? Objection, mai shari'a!
Barista, ka gyara salon maganarka.
Ya mai girma mai shari'a, da wannan nake roƙon wannan kotu mai alfarma da ta duba irin waɗannan shaidu da aka gabatar a gabanta. Ya mai shari'a, ina son wannan kotu mai alfarma da ta ɗage wannan shari'a har sai lokacin da muka kawo shaidu na tabbatar da cewa wadda ake tuhuma da wannan laifi ba ita aka shashi ba. Saboda haka an yi amfani da abin da ke tsakani da iyayenta ne domin cimma manufa a kanta. Mun gode ya.
Sakamakon wannan, kotu za ta yanke hukunci daidai da irin hukuncin da ya dace da abin da kika aikata. Wannan kenan.
Bisa ga dogaro da hukunci na kundin tsarin dokoki ta wannan ƙasa, wannan kotu za ta yi hukunci da sashen doka na 316, ƙaramin sashe na 1, sakin layi na farko a kundin Criminal Code, wanda ke nuna cewa duk wanda ya yi kisa sannan ya yi ikirarin cewa ya aikata wannan kisa da kansa, ta yanke wa Malama Amira hukuncin laifi da ta aikata na kisan kai. Wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Amira Ramadan Abdallah hukuncin zama gidan kaso na tsawon rai da rai tare da aiki mai wahala.
A'a, sannu da zuwa, ashe ke ma kin zo, to an dai zo gidan mutuwa a nan ke ma za ki mutu, an zo kabari.
Za ki zama ƙawata?
Allah sarki, ke ma kin shigo?
Za mu haɗu anjima.
Mu huɗu ne, ba mu ƙaru ba, ba mu ragu ba. Yawwa. Mu huɗu ne yallaɓai.
A to shine na gani.
Kaiwa duk ta sha nan.
Gani nan.
Ne oga. Me ya faru ne?
Fito mu je.
Mama, ina zaki?
Fito. Tsaya, tsaya nan, tsaya nan.
Ai shine oga, ba mu gane ba ne mu fa za.
Haba, kar ku damu, kuma za ku fito.
A mama, ke da kika san komai.
Kar ku damu, za ku fito.
Ai muna nan fitowa mama. Ke da kika
A kar ku damu, za ku fito kuma.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Sai kun zo.
Wai bacci take tsinaniya.
Kutuma uba.
Ke!
Sakko.
Tashi, to ko ƙasa.
Saboda samun wuri har ta samu wurin kwanciya.
Hanzarta mana, kina bukan baki da jini a jiki.
Iya?
Ke! Dawo ƙasa!
Ganin sarauniya zaki zauna saboda
Amma baki da kunya.
A lallai kin samu wuri, to zaki sa wannan wurin da kika samu duk zai koma.
Kin ga mara kunya?
Da kike ganin kin yi, zaki gane janki ba na gaskiya ba ne.
Yanzu ke me za mu yi da ita?
Cabala ta za mu yi, to me amfanin ta? Eh? Ai dama irin To kina ta harare ki?
Harara ta kike yi?
Wallahi sai mun tsokale wannan dan iskan idan da kike harara da shi. A iya?
Sai na cire miki haƙora a baki, mara kunya. Ki san ina kika zo kuwa?
Ai kina da bakin da zaki ga mutane maganar banza don kin ga sarauniya ba ta da kin Gidan nan wallahi.
Mara kunyan banza.
He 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 he, ga mu mun zo. Ga mu mun dawo.
Ga ta ta duro zuwa.
Yaushe kika fito?
In banda abinki, in dai horon gidan nan ne inda sabo ai mun saba. Ai in dai don wannan horon ne ba zai hana mu aikata laifi a cikin gidan nan ba, tunda sun ce a cikin gidan nan za mu dawwama.
Ni da hadda na dan ari sarautar taki ne ma na dora na zama sarauniya har na naɗa ta waziriya ai.
A'a, ban kai ga karɓa ba wallahi.
Ai gara da baki karɓa ba. Kuma ina son kashedin da zan maku nan gaba, ko da na tafi ko shekara zan yi, ban yadda wani ya hau kujerata ba. Don wannan ganganci ne.
Gaskiya ne.
Da rashin tarbiyya.
Allah ya huci zuciya.
Ban gane me kuke nufi ba, wannan kuma fa wace ce?
Baƙuwa muka yi.
Baƙuwa ce. Mun fara yanke mata hukunci ne tun kafin ki ƙarasu.
Yayi daidai. Kin ga faɗuwa ta zo daidai da zama, da ita zan karya yanzu. Ɗaga min ita kamar yadda aka saba. Amma ba ku gaya mata muhimmancin gadon nan nawa ba da ta zauna a jikinsa?
Mun faɗa mata ƙin ji ta yi tana ta harare-harare.
Rashin kunya ne da ita.
Matsa ta.
Ki matso aka ce, ha?
Rike, riƙe mata, riƙe kafan.
Shimfiɗe ta za ku yi da kyau.
Kake ban wahala fa.
Kai ki ba kanki wahala, ki ba masarauniyar ki ba a hankali.
Ma duk wanda ya shigo prison ɗin nan ya ci karo da mu. Je kika kya gani. Ɗaya, riƙe mun ita, riƙe. Dinga kirgawa da bakinki. Ke za ki dinga kirgawa da kanki. Biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Ba za ki shiru ba. Ladan da baki ƙirga ba sai an ƙara wani. Har da gyara. Ai.
Ba za ki ba bakin ki ba? Tana magana kina kuka?
Ba a ce ki tashi ba, kwanta, kwanta ko an ƙara shimfiɗe, kwanta. Yau ba za ta kwana kan gado ba, a nan za ta kwana.
Yayi daidai.
Bari in gaya maki, gara ki daina kuka, don kuka bai da amfani a cikin gidan nan. Inda yana da amfani, da mutane da yawa sun bar gidan nan ba ke ba. A kwanta a yi bacci.
In ta gaji za ta yi shiru, ni ma bari in je in kwanta.
Zan ɗora 12.
Kar ki hana mu bacci fa.
Ke dada kar ki dame mu. Ki hana mu bacci, ki hana mana uwar gida bacci, magana ta ƙare. A'a kan me?
In ta ƙi yin shiru ki ɗau tsumma ki toshe bakin ki ɗaure shi da hancin da bakin ki haɗa ki ɗaure shi. Ni na baki wannan umarnin.
Madam! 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 Madam!
Ke wai me haka ne? Wai menene kina da mutane da bubbuga ƙofa?
Haba da Allah, ki zo ki shiga daga ciki mana, wata ce ta yi mana bunga a ciki.
A'a. Okay, ina zuwa.
A zo a cire mana ita kar ta mana wari da Allah.
Talla malama, kina ganin ta yi mushe zaki tafi ki bar mana gawa duk tafi ta ishe mu da wari.
Ke gawa nawa kika kashe? Mutane nawa kika kashe kafin kika zo nan? Dan wannan gawan shine zai dame ki da wari?
Kawai in kin fita waje ki taimaka ki turo mana da masu ɗaukan gawa su zo su ɗauki mana ita su fita da ita saboda wari za ta ishe mu da wari.
Ina ma a ce ke ce, wallahi da na bala'in jin daɗi.
To ki kashe ni mana.
In kashe ki?
Eh.
Ba zan taɓa kashe ki ba, amma ke kanki ba inda za ki je sai dai a fito da gawanki a nan gurin. Banza.
Za mu gani da ni da ke wane ne gawan fari a gidan nan.
Yes, ma. Yawwa, dama wata ce ta mutu, sai ki je ki gaya ma Uga Nura a zuwa ɗauke ta.
Ki je gun Murtala Balala. Ki ce masa ya faɗa wa family ɗin gawan su zo su yi claiming ɗin gawar 'yarsu.
Yes, sir.
Ki je gun Oga John kuma ki ce ya baki akwati da za a saka ta a ciki saboda ba musulma ba ce.
Yes, sir.
Oh, Allah sarki. Saura fa kwana 7 yarinyar nan ta bar gidan nan. Ashe Allah ya a nan za ta mutu.
Wayannan ba za su zo su ɗauki wannan mataccen gawan nan ba ne? Sai ya mana wari tukunnan kafin a zo a ɗauke.
Nan iska. A sauka lafiya ko na samu na miƙe ƙafana akan gadon nan.
Ke mara kunya ce ko? Ke ki zauna ki gadin duniya mara kunya.
To da ni da kai zan gani waye gawa farko.
Ke ce ai mara kunya.
Dan Allah. Ki mimmiƙe a gaba.
Tashi, tashi! Ɗan uwarki, ɗiba ruwan da aka sa ki kenan? Abin da muka sa ki kenan?
Ba zan iya ba. Wallahi ko a gidanmu ba na wankin banɗaki.
Allah. Nan ba gidanku ba ne. To ai nan ba gidanku ba ne ba. Nan ba gidan ubanki ba ne. Don haka dole ki yi abin da na sa ki. In ba haka ba in matse ki in kashe ki. Kuma na kashe banza tunda ba fita zan yi ba. Ubanki ne zai zo ya ɗebo maki ruwa kina sabuwar zuwa a cikin gidan nan? Ai idan kina son ki samu yanci dole ki yi bauta a gidan nan.
Ki tausaya min dan Allah.
Ana sosai a cikin nan ne?
Dama kina son a tausaya maki kika je kika yi kisan kai?
Sace kenan.
Wallahi ba ni na kashe su ba.
Daga baya kenan. Don haka dole ki tashi ki je ki yi abin da na sa ki, in ba haka ba in maki in nada maki na jaki, don ni ba tsoron uban kowa nake yi a cikin gidan nan ba. Duk wanda ya ce min kula zan ce mai cas. Yawwa.
Ba gashi ta tashi ba. Kina wani abu kina ke yar kuɗi. Kuɗi da kuɗi banza ne. To ina kuɗin yayi amfani a nan wurin wannan jan da kike ganin kina da shi sai dai kin dawo maka wallahi. Dan kan. Iya! Ai ba amai ba, in za ki rasu yau sai kin wanke bayan nan, in duk duniyar nan gatan ki ne yau sai kin wanke bayan nan wallahi. Bin na gaba bin Allah, don haka dole ki mana biyayya. Wa ya gaya miki? Wace ki laifin da za a kawo ki prison? Wallahi tallahi dole ki bi na gaba da ke, kuma ya zama miki dole ki mana abin da muke so a cikin gidan nan, in ba gaba kin ringa ganin masifa da bala'i kenan. Don haka a wanke bayi kafin in dawo, in kuma na dawo ba a yi ban zartar da hukunci yanda na ga zan iya.
Hajiya na, abin da ya sa ke gana na ce da yi miki nasiha dare da rana. Ina ji miki tsoron ranar da za ki wayi gari ki gaba mu. Har da ba a san gawan fari ba, amma babban burin iyaye su mutu su bar 'ya'yansu in good condition wanda za su rinka tuna suna masa addu'a. Da zaran ɗa bai bi umarnin iyayen shi ba, ran da ya wayi gari ya ga ba su, to a lokacin ne zai ga illan ƙin bin umarnin iyaye ko kuma saɓa musu. Don haka hajiya na, ki saurari nasihan da nake miki da kyau kuma ki amfani da shi, kin ji?
Wani Daddy, me nake yi ne? A tunanina ba na yin wani abin da bai dace ba.
To, ni kike ya mutsa ma baki? Shikenan. Ba kya komi, amma da sannu za ki gane me kike aikatawa a lokacin da rayuwanki ya dawo hannunki. Kin san ta yaro kyau yake, ba ta karko. Allah shi kyauta.
Ni na taɓa jin irin wannan, a ce mutum ya tsaya wai sai mutum ya yi rayuwa irin ta mutane bayan lokacin ku daban tamu daban.
Hajiya. Hajiya. Zaja, duk magana nake miki kunna uwar shegu da ni? Magana fa nake miki. Hajiya. Hajiya, magana nake miki kunna uwar shegu da ni. Hajiya, ina jiye miki sakamakon zubar da hawayen da kike samu a kanki. Ba kya tunanin wata ranar rayuwarki zai kasance a cikin wani mawuyacin hali? Ba kya tunanin rayuwar duniya wata rana ta sauya miki zuwa kuka?
Mommy, baki kike mun?
Ba na miki baki. Sakamakon son da nake miki Hajiya, ba na so ki yaudari rayuwarki. Domin duk wata uwa ta gari tana son walwalan yaranta ko da ba ta tare da su ne.
Mommy, yanzu na ga I am okay.
Ba yanzu nake jiye miki ba. Lokacin da kika rasa duk wata kulawa namu. Kuma kina neman mai tausaya miki, ki nema ki rasa. Haba Hajiya.
Haba Mommy, ta yaya ma hakan zai faru da ni? Ko kin manta ni 'yar gata ce?
Gata, jin daɗi, sarauta, arziki ko mulki duk ba sa ɗorewa. A kowane lokaci za ki iya wayan gari ki ga babu komai. Da haka Hajiya ki kula.
Baby, I go follow you. Anywhere where you dey go, baby, I swear na me and you got go dey carry you go. We go dey dance.
A Jismal. Oh, kun shirya? Ni kuke jira? To ki ce musu ga nan zuwa. Ga nan zuwa.
Yanzu ina zaki?
A no mommy, wani picnic za mu je ne. Kowa ya halarta a wajen, ni kaɗai ake jira.
Picnic? Yanzu kina nufin duk maganar da muke ya tashi a banza kenan?
Mummy, ki bari idan na dawo za mu yi magana.
Ke? Me haka?
Dan Allah dan Annabi ki taimaka min da katifa guda ɗaya na kwanta, kaina ciwo yake min.
Ke yanzu dan baki da kunya ina baccin zaki zo ki tada ni bacci? In kika bari na tashi zan saba maki, kina ji na ko? Kuma idan kika kuskura kika bar sarauniya ta tashi bacci, ki san me za ta miki? Bace daga nan da Allah. Bace daga nan.
Ke! Zo mana, zo ga. Zo, wata ce ba ta da lafiya, dan Allah zo ku ɗauke mana ita a ɗaki kar ta sai mana ɗaki.
Ba ta da lafiya. Okay, I'm coming.
Wannan kuma me yake damunta?
Ai ga ta nan tana da baki. Yana da kyau ka tambaye ta. Ka san waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. Kuma kai haka haka kake ba tarbiyya, kake shigowa mutane ko sallama babu?
Me yake damunki?
Zazzaɓi ne.
Ki kai ta clinic a bata magani.
Na ce ku fito da 'yar iska waje. Mu za ta kwanta ta yi wa lambo? Ce ba ta da lafiya? Kar ki taka ni, kar ki taɓa. Kawo. Dala gafara can. Dube ta. Rufe mana baki. Dala dube ta. Shaka tafi traveling agency. Rufe baki, kukan me kike? Kwanta. Rufe baki, ba za ki rufe ba? Ba za ki daina kuka ba?
Me haka?
Ka ga malam, dakata. Ka tsaya a matsayinka na shugaban gandurobobi, amma wannan ba business ɗinka ba ne. Wannan abin da ya shafe mu ne, ba abin da ya shafe ka ba.
Ya mare ki?
Kamare ni?
A'a. Ba za ki rama ba? Kina kallon shi ya mare ki, kin yi shiru kin riƙe fuska ya mare ki?
Kamare ni?
Kina kallon shi kina ci gaba da riƙe fuska kina ya mare ki, ba za ki rama ba? A gaskiya ba zai yi ba.
Ita dai ba za ta iya mari na ba, ban sani ba ko ke za ki gwada.
Ai bai wuce kai ba a mare ka ba, ba wani abu ba ne. In marin kake so ai za ka samu in dai a gidan nan ne.
Ko za ki rama ne?
Bismillah, ga fuskar in zaki iya rama.
Kora. Kamare ni saboda wannan 'yar iskar?
Ashe dai ku ƙananan marasa kunya ne. Ko kin ɗauka cewa ni ma ina da raunin ne kamar kishiyar taki da kika kashe? Ko kin ɗauka cewa ni jaririnta ne da kika shaƙe har sai da kika ga ya daina numfashi a duniya? Ko kuma ni lusarin mijinki ne wanda ya tsaya jiranki har sai da kika fito daga gidan yari kika watsa masa acid sannan kika
Wow! Amma ba ka burge ni da ka haddace wa'annan abubuwan a ƙwaƙwalwarka. Amma ina son in sanar da kai, ka jira ranar da zan rama marin nan a cikin gidan nan akan wannan yar iskan.
Wallahi za ta rama, wallahi mari dai za ka sha shi. Wannan aikin mu ne, ki ban mu da ita.
Ke kuma.
Ke ba dan kuma ki ki ƙara ɗaya, ya saki ɗauki ɗaya. Zaki. A ce ɗaya, ɗauko ɗaya. Shi ne. Ya baki zauna a gidan ku?
To, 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 to.
Yau ko za ki kai dare a nan sai kin gama shi, dun ba ni na ce ki kashe mijinki ba.
Haka kawai? Eh. Eh. Haka kawai?
Ke, ina son ki sani ni zan kakkarya ki, zan kakkarya ki gaya miki.
Ke, sai in dora maki Shege kan fasa Dan halak sai kallo.
Ba ni na ce ki kashe mijinki ba.
Yawwa.
Sisi condemn kashe ku za a yi.
Mun kashe Mun kashe
Shi yasa ban da lokacin magana da ku. Kashe ku za kun zama condemn.
Ƙarya kike wallahi.
In kun jawo shi, me yasa kuka zama criminals?
Ƙarya ne wallahi.
Kun kashe miji, kun ci kun abun nan. Kun kashe yara.
Wallahi ƙarya ne, ba wani shege.
Haka za a kashe ku, a kashe banza.
Ƙarya ne, ba wani shege a wajen nan.
Ba abin da za a yi.
Duk wanda ya ce mana kula za mu ce mai tas.
Ka san sun riga sun kusa mutuwa, shi yasa ba su da wani abu, shi yasa kaga bana kula su, ka daina kula su.
Ba su da amfani ai. Ba su da
Wannan an riga an gama da su ku.
To ba sai ki kai mu kafin mu mutum ba? Ba sai ki kai mu ba kafin mu mutu? Tunda zaman ki muke.
Mu tafiya. Maza maza. Ah, har an gama an kai ke har yanzu kina na abu ɗaya?
Banza a banza guguwar rani.
Ke kuma ki sani, gidan yari kowa zaman kansa yake yi. Mai ƙarfi shi yake yin mulki. Idan kika tsaya kina tsoron su, za su raina ki, kuma ba za ki taɓa zaman lafiya ba. Da haka sai kin dage kin ƙwaci 'yancin kanki. Ki ƙoƙari ki zama uwar gidan kanki. Kar ki bari wata ta mulke ki.
Na gode.
Ta so ƙyale su.
Ai ba kai kaɗai za ka sha ba. Ganin akwai mutanen da za mu iya kyalewa a wajen nan. Kullum ina ja maku kunne, duk mutumin da ya ce maku a wajen nan ku ce mai cas, tunda ba tsoron mutum kuke ba kuma ba zaman mutum kuke ba. A'a, akwai abin da mutum ya isa ya yi maka in ba Allah ba? Ai babu, hajiya. Kuma lahiran nan.
Ki yi tunanin abin da zan miki gaba idan har hannun ki ya ƙara gangancin taɓa ni a gidan nan. Ba ma ke kaɗai ba, da duk wanda ya ƙara gangancin taɓa ni a cikin gidan sai ya ga abin mamaki. Na sai na nuna miki cewa shayarwa ne, kuma sai na kafa gagarumin tarihi a cikin wannan gidan.
A raba musu ɗaki. Idan ba haka ba za mu samu mummunan labari.
Sa, abin da mamaki, a ce har an samu mai faɗa da Raskatu?
Mamakin da kike yi zai iya zama kuka idan ba mu ɗauki mataki ba. Sanin kanki ne Raskatu ba ta da mutunci, ba ta da haƙuri kuma ba ta yafiya. Shi yasa ba na so a riƙa haɗa su ɗaki ɗaya da wanda su iya faɗa.
Wannan gaskiya ne, tunda ka fahimci haka sa.
A raba musu ɗaki kawai shine mafita.
Sa, in za a raba su, wa za a fitar a cikin ɗakin?
Kawai ki ɗauke Mira, ki sama mata ɗaki ita kaɗai kawai.
To shikenan.
Haka saurara wajen zamansa.
A kai baba. Shiga nan kai. Shi ya shiga nan.
Shiga nan aka ce. Can.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Na gode da kulawar da kake nunawa a gare ni.
Kar ki damu, ai kina buƙatar kulawar.
Duk da haka ya zama dole na gode maka. Saboda kai kaɗai ne kake nuna kulawa a gare ni. Da a ce ina da masu kulawa da ni kamar ka, da ba abin da zai kawo ni wannan gidan.
Haka ne. Za ki iya kira na da suna Nura Ahmad.
Ni kuma sunana Amira.
Na sani ai, dan na duba personal file ɗinki na gani. Na ga laifin.
Ni ma kullum abin da nake tunani kenan.
Babu komai. Ko ma wane ne shi, Allah ya fi shi. Kuma Allah zai tona masa asiri a lokacin da kaidansa ya cika.
Ko ma waye, ai shi kenan. Ga duniyar.
Haka ne.
Kaga kenan, nan zan ƙara rayuwata tunda babu wanda zai gano ni a waje har ya gano cewa ina da gaskiya.
Allah ya san halin da yake ciki. Kuma shi zai kare ki kuma ya taimake ki. Ke dai kawai ki ƙarfafa addu'a.
Gandirobobin da yake shishige ma wancan yarinyan, wai me yake nufi ne tukunna?
Ba za ku yi aiki ba, kun zauna sai dai ku ci ku yi dinga tuso shi, ta tuso shi a wuri.
Ki tashi ki je ki ci gaba da aikin ki.
To shikenan, ka kula da kanka.
Ke ma haka.
Me yake nufi dai ta ko dai wuce yana son ta? Kullum ina nan manne da ita.
To ai da in ba ku gane ba, ai da bai yawan binta. Yanzu ne yake yawan binta.
Ku ba za ku yi aiki ba, kun tsaya ko?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun keta yarinyar nan a gidan nan, ba za mu ɗauka ba wallahi.
To ai ba sani ba. Duk kwakwasa. A nan zai barta, dan a nan za ta mutu.
To kin ji rabo ma kenan. Yawa.
An sai yayi.
Ai ba ku sani ba, yarinyar nan dole mu sassaita mata da zama a cikin gidan nan domin gatan yana neman yin mata.
Wallahi tallahi.
To ke ina zaki?
Aiki. A to ba dalili ai mu ma mu buɗa.
A'a. Mun tashi aiki mu ma.
Inda ka
Mun tashi aiki.
Kake wani tambaya ina za mu ka? Inda muke son zuwa za mu. Ewe.
Yi haƙuri da abin da zan gaya maka.
Niyyar tafiya ko kuwa sai na ɓata miki rai ƴan renin hankali? Eh? Eh? Ki miki ɓata miki rai ƴan renin hankali.
Ina fatan kina nan lafiya.
Shi ne fatan da nake maka.
Amira, na fahimci damuwarki, amma ina so ki sani cewa ban yi zurfi a cikin soyayyarki ba har sai da na samo hanyar da zan magance ta. Wannan shi ne dalilin da ya sa na kira ki ma. Ina so ki bani dama mu yi aure.
Wacce bata kai ka gata ba.
Babban gatan da na samu a rayuwata shine samun ki. Domin tun lokacin da na rasa dangina shekara 10 da ta wuce, ban ƙara samun wani ko wata wanda ke ɗebe min kewa ba ya sanya min farin ciki sai ke. Ko da na bar wurin aiki, na koma gida, bani da abokin hira. Don haka a shirye nake Da fuskantar kowace irin ƙaddara ce akan soyayyarki akan daina rasa ki. Na sama miki aiki a ɗakin da muke ajiye gawa. Kuma yau za ki fara aiki. Don haka akwai wadda ta mutu. Idan kika shiga bayan an gama saka ta a cikin akwatin da za a fitar da ita, kada ki fita, ki samu ki ɓuya a cikin ɗakin. Bayan kowa ya fita, ki ƙoƙari ki shiga cikin akwatin gawa. Za a fitar da ke tare da gawan aje a binne ki. Ni kuma zan yi ƙoƙari bayan minti 5 ko 10 kafin ki wahala, zan zo in tone ki in fitar da ke. Kin ga idan ya so sai mu fita can wata duniyar mu je mu ci gaba da rayuwar mu ta inda babu wanda ya san inda muke.
Da a ce wannan mafarkin naka zai tabbata, da na fi kowa farin ciki. Ta yaya zan yarda a saka ni a kabari? Ina nake da ƙarfin zuciyar da zan iya aikata haka? Kada mu yaudari kanmu. Soyayyar da muke bata dace da mutane irinmu ba. A kullum ina mai tabbatar maka da cewa gatan da kake da shi da wanda nake da shi suna da bambanci mai nisan gaske. A kullum ina mai gaya maka cewa duniyar da nake ciki da wacce kake ciki akwai bambanci. Don haka ba zan yarda a sanadina ka rasa komai ba.
Ki daina faɗin haka. Na faɗa miki ba ni da wani abu da zan rasa a rayuwata da ya wuce aikina. Aiki kuma duk inda na je a wata duniyar da muke ciki zan iya neman aiki kuma in samu.
Ka yi haƙuri. Ba zan sake sa kaina cikin damuwa ba. Ina buƙatar na canza tarihin rayuwata daga Amirar da aka sani a baya. Ina so duniya ta ɗauka cewa Amirar da aka sani a baya ta daɗe da mutuwa. Wannan wata Amira ce wanda ta samu wanda zai canja mata ingantaccen rayuwa. Ko ba komai, ina so na rayu da wanda shine na fara so. Nake mafarkin mallakansa a matsayin miji. Ko da na mutu ban mallake ka ba, zan yi farin ciki da cewa ba hukuncin zaluncin da aka yanke min ba ne ya zama ajalina.
Na faɗa miki, mutuwa ce kaɗai za ta iya dakatar da ni daga mallakarki. Don haka ki yi abin da na faɗa miki. Ki yi ƙoƙari ki je ɗakin gawar yau, don idan ya wuce yau, ba lallai a sake samun gawa cikin kwanakin nan ba.
Insha Allahu zan yi kamar yadda ka ce.
A'a, wace ce wannan?
Ni ce.
Ina zuwa haka da tsohon daren nan?
Oga Nura ne ya ce in je in wanke ɗakin.
Ɗaki? To ai ba a ɗauke gawa ba. Za ki je wani wankin ɗaki. Kuma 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 gobe idan an ɗauke gawa sai ki zo ki wanke.
To shi kenan.
Me ya hana ki fitowa daren jiya? Ko har yanzu kina gani ba zan iya kula da komai ba ne?
Idan ban yarda da masoyina ba, da wa zan yarda? Na yi iya ƙoƙari na ga na fito, amma hakan ya ci tura. Kasancewa akwai idanu a kaina.
Na fahimce ki, na fahimta. Ki yi ƙoƙari next time ki fito.
Insha Allah.
Za ki yi tafiya.
Na barka lafiya.
Ki kula da kanki.
Insha Allah.